Dukkan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da mugun abin da ya faru a jihar Katsina, inda mahara, 'yan ta'adda, 'yan fashin daji suka riske wani ƙauye mai suna Mantau, suka yi ruwan wuta akan masallata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da suka kashe akalla kimanin mutum 30. Wannan mugun abu ya ɗauki hankalin Najeriya a halin da ake ciki yanzu, hatta kai ga mai girman gwamnan jihar Katsina yana neman agajin gaggawa daga gwamnatin tarayya. Ba shakka Najeriya tana cikin mawuyancin hali, kuma ta kai wata gaba da ya kamata a ce 'yan ƙasa sun farka. Hankali ya tashi, koke-koke sun yawaita a jihar Katsina da ma sassan Najeriya gaba ɗaya. Masu magana na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da gidajen jinanen 'yan uwanmu waɗanda ake ta zubarwa da fargaba da wato rashin kwanciyar hankali da aka jefa al'ummar arewacin Najeriya, musamman jihar Katsina da abin ya faru. Dan majalisa mai wakiltar yankin da abin ya faru ya kokanta a majalisa, yana mai neman agajin gaggawa game da musibar da ta faɗawa al'ummar jihar Katsina.
Mutanen da suka zo da muna cikin masallaci sai ga ragada mana wuta tsakanin da Allah.
Harin da suka kawo, mutum nawa suka iya kashewa a wannan buɗe wutar?
Wallahi yanzu dai mutum 28 ga su ta mun dubbin ne wallahi.
Akwai wanda suka jikkata a ciki?
Mutum biyar suna asibiti.
Wanda suka rasu an iya musu jana'iza?
Mutum 28 ne, ga kaburburan su da akwai baba na. Babba wa Alhaji Yalo. Allah ya ne da zuwa da da asuba, da asuba a gida suka taɓa shi, wallahi suka riya ɗaki suka afka masu wuta suka sa da.
Sun kona mata da yi ƙananan yara a cikin gidaje, sun harbi na harbe, kuma sun ɗebi al'umma wurin 100 sun tafi da su. To ya ake so bawa ya yi, ya ake so yi da rayuwar mu ne wai? Barayin nan an san su, an san inda suke, ba kuma fasa aikin su suke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mr. Speaker, distinguished honorable members, mun tashi da wani mummunan bala'i ne a ƙaramar hukumar Malumfashi wannan safiya ta yau, a inda 'yan bandit suka kwantan ɓauna ga mutanenmu da asuban nan, suka kashe mana mutum 30, suka ƙona mana mutum 20 a wani gari da ke ƙarƙashin Karfi Ward. Waɗannan garuruwa su ne: akwai gidan Adamu Mantau, sannan kuma akwai wata unguwa da ake ce ma Makera, dukansu suna nan kusa da 'yan Maidabo a Karfi Ward. Da haka, mai girma Speaker, na miƙe a wannan zaure na majalisa ne domin in roƙi alfarmar gwamnati da ta kai mana ɗauki a wannan mazaɓa ta Karfi da kuma mazaɓar Yaɓa, wanda wani gari da ake kira Biddigau. Wannan gari nan ne suke zuwa suke yin dandazo. Tun misalin ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma aka gaya mu sojoji da jami'an tsaro cewa waɗannan mutane suna wannan guri, kuma sojojin nan da suka je wajen bakwai takwas suka fita daga wannan guri. Amma kuma waɗannan mutane, waɗannan 'yan bandi suka je suke kwantan ɓauna yau da asuba suka kashe wannan mutane. Da haka ina kira ga 'yan uwa abokan aiki da ita gwamnati ɓangaren zartawa da a taimake mu, a taimake mu, a taimake mu, a kai mana ɗauki waɗannan yankuna, waɗannan gura, a sa jami'an tsaro su je su ma su aje camp a Biddigau da waɗannan yankuna na Etteba, 'yan Maidabo da cikin garin Karfi, tun daga layin minista har zuwa tashar Fulani da cikin garin Karfi. Mai girma kakakin majalisa, wannan bala'i ya kai inda ya kai, wanda wallahi sun matallahi al'umma ba su iya zama yankunansu da garuruwansu. Ina kira ga Mr. Speaker da sauran abokan aiki da a bani goyon baya akan wannan kuduri domin gwamnati taimake mu da karamar hukumar Malumfashi gaba ɗaya, duk inda ake wannan yanki, da kuma ita karamar hukumar Malumfashi da kuma yankin Katsina ma gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan hari da aka kai hari ne na ɗaukar fansa, kamar da kwamishinan tsaro na cikin gida na jihar Katsina ya tabbatarwa da manema labarai cewa wannan hari ɗaukar fansa ne 'yan ta'adda suka kai a cikin wannan ƙauye. Kasancewar al'ummar ƙauyen sun yi wani tsari na samar da ƙungiyoyi na sa kai a cikin ƙaramar hukumar domin bawa ƙaramar hukumar su a afuwan a cikin ƙauyen, domin bawa ƙauyen su kariya daga har-haren 'yan bindiga. Waɗannan al'ummomi waɗanda ke ɗauke da makamai domin kare kai ba za su taɓa ƙyale a kawo musu wani farmaki ba ba tare da sun ainihin wato mai da martani ba. Wannan wani abu ne da ya faru tsakaninsu da 'yan bindiga a gefe ɗaya na kawo farmaki da 'yan bindigar suka yi Suka yi musayar wuta da mutanen ƙauyen kamar da rahotannin suka nuna. Sai dai wani rahoto ya nuna cewa su waɗannan 'yan bindiga ma asali hanya ce ta zo cewa da su sun je wani ƙauye da ake cewa Ruwan Sanyi, in na faɗi sunan daidai, in na tuna daidai, suka yi garkuwa da mutane masu yawan gaske. Sun zo wucewa ta daidai wannan ƙauye na Mantau ne suka yi arangama da su 'yan sa kai na wannan wato ƙauye, inda suka fara yin ɓarin wuta, suna musayar wuta a tsakaninsu. An ce mutanen garin sun yi galaba, Allah ya ba su sa'a akan 'yan ta'adda, inda suka halaka wasu, suka ci sauran suka tsere, suka ci nasarar kuɓutar da adadin wasu mutane waɗanda aka yi garkuwa da su tsakanin mata da yara, waɗanda suke ƙoƙarin tafiya da su inda suke shirin tafiya da su. Haka zalika sun kwato bindiga AK-47 na ji guda ɗaya ko biyu da babura guda biyu ko uku. Na dai manta yadda al'amarin ya kasance. Ala halin sun ci nasara a wannan yaƙi da suka yi ko wannan arangama da suka yi da 'yan fashin daji. Sai dai bayan kwanaki 2 da faruwar abin, 'yan fashin daji ɗin suka koma suka yi shiri na musamman, suka dawo wannan ƙauye daidai da lokacin da ake gabatar da sallar asuba, a lokacin da muminai ke fitowa neman yardar ubangijinsu, su kuma suka fito ta'addanci da zub da jini, inda suka yi kwancan ɓauna ga masu sallah. Mutane suna cikin sallah sai jin harbi suka yi kamar da kuka ji a bakin wanda muka nakalto muku daga BBC sashen Hausa. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru a cikin jihar Katsina, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo tsaro da aminci dandanan a cikin jihar da ma sauran jihohi da ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. A nabi muna jajantawa al'ummar jihar da sauran al'ummar musulmi game da wannan musiba, domin kuma mun ga gawawwaki da yawa burjik ga su nan an jera su ana salatar su, da ƙarshe aka aiwatar musu da wato janaza, aka aiwatar musu jana'iza. Allah ya muku rahama. Wannan abu da ya faru kamar da kuke gani abu ne da ya faru a cikin jihar da take da rukuni na jami'an tsaro. Na ɗaya akwai sojoji, na biyu akwai 'yan sanda, na uku akwai jami'an DSS waɗanda suke jami'ai ne na leƙen asiri, waɗanda suka ƙware wajen shinshino masu laifi da sanin daga ina suka bullo, ta ina za su shigo domin daƙile matsalolin ta'addanci, banda su ma da sauran jami'ai waɗanda ke wato kula da jihar. Duka bayan waɗannan na hukuma akwai hukumar agaji na sa kai waɗanda jihar Katsina ta samar, waɗanda tashin farko kimanin mutum 500 ban manta ba aka kaddamar. An ba su mashina, an ba su bindigu domin su ba da tsaro ga yankunan su. To amma tare da haka waɗannan 'yan ta'adda suka zo suka yi arba da mutanen ƙauyen, suka halaka mutane da yawa, suka aikata abin da suka aikata. An ce sun yi ƙone-ƙone ma in rahoton da aka faɗa inganta, sannan suka wuce abinsu. Darasin da ya kamata mu ɗauka game da wannan hari tare da samuwar jami'an tsaro shine mu fahimci cewa matsalar tsaron Najeriya matsala ce da take barazana ga zaman lafiyar gaba ɗaya, wato ita kanta a arewacin Najeriya. Matsala ce da maƙiyanmu suka ƙirƙiro mana tun farko, ba manufarsu ba ne ba wato su kwashi kuɗi kaɗai, akwai manufar hana mu zaman lafiya saboda mu al'ummar musulmai ne. Suna jifan tsuntsu ne da dutse ɗaya. Kuma duk wanda yake mafarkin da za a iya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da salon da ake zato a yanzu, to yana hudawa ƙadangaru kunnuwa ne, yana yin shujin gizo ne. Saboda me? Saboda duka muna ganin irin waɗannan harare sukan faru wani lokacin za ga tsakanin gurin da abu ya faru da wani checkpoint na sojoji tazarar ba yawa. Misali a tafiyar da muka yi na ƙauyen Kwaceru, ƙauyen Kwaceri na jihar Zamfara, wanda ɗaya ne daga cikin ƙauyukan da aka kai hari, wanda muka ce an kai hari a ranar ina ji 11 ne ga watan June, aka kai hari a cikin wato a watan Julai kai aka kai wannan hari, wanda 11 ga watan Julai, harin da aka kashe mutum takwas, aka yi aron gama, aka yi aron gama da mutum 18, aka shiga da su cikin jeji, banda motoci da aka harba na matafiya suka faɗa wajen ina ji guda biyu ne, su ne wanda Malam Murtala Asada ya magana kan su, muka zo muka yi magana akai a cikin saƙon da muka aika na wato a wannan abu da ya faru a matsayin martani. To tsakanin wannan ƙauye na Kwaceri da checkpoint na sojoji tafiya ce da a lissafin da nai ƙananan kilomitoci ne, wala Allah a hasashe a ƙiyasce tafiya ce da ba za ta wuce kilomita 5 ba a ƙiyasance kenan da nai tsakanin wannan ƙauye da checkpoint na sojoji. In kuma ya ɗara to na kuskure, in bai kai ba ma to ina dai so nuna cewa dai babu wata tazara mai yawa tsakanin wato checkpoint na sojoji da wannan ƙauye. Amma tare da haka 'yan fashi suka zo suka kwashi mutane a cikin ƙauyen, suka yi ainihin wato kojeji da su. Abin tambaya nan shine, shin jami'an tsaro sun zo domin hana waɗannan 'yan bindiga aiwatar da mugun aikin su da cimma mugun nufin su akan al'umma, fararen hula da mata da ƙananan yara?
Sun zo ko ba su zo ba? Na biyu, idan sun zo, wani mataki suka ɗauka domin wato hana waɗannan 'yan ta'adda yin abin da suka zo yi? Na uku, ko kuwa sun zo ɗin sun ɗauki matakin abin fin ƙarfin sai, shin an yi wata musayar wuta tsakanin sojoji da su waɗannan bandit? Duka ka koma ka karanta rahoton, zaka ji abubuwa waɗanda za su iya baka mamaki. Duka dai ya ishe ka misali a ce 'yan ta'adda sun zo gari irin wannan, tsakanin gurin da suka kwashi mutane a cikin gari da wato checkpoint na sojoji tafiya ce da bata wuce kilomita 5 ba. Ko da sojojin sun zo, to ƙarshe dai ɗibar mutanen da aka yi ya nuna gazawar sojojin wajen daƙile abin da 'yan bindigar suka zo aikatawa. To a nan gurin zaka ba kanka tambaya, me yasa muke yawan faɗin cewa wannan matsala ta banditry tana buƙatar sulhu, daidai da manhajin Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, wanda kuma Sheikh Musa Asadus Sunnah ya zo ya ɗauko wannan salo, kuma wasu daga cikin jami'an gwamnatin tarayya suka yi ganin cewa bin wannan hanyar shine mafita? Amsa tana cikin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Idan ka duba jihar Katsina, ba iya ƙaramar hukumar Malumfashi ba, dukkan faɗin Katsina, jihohin da ake hare-hare, mutane ake ta zubarwa. Ɗazu nake gani a rahoto, ina ji cewa aka an kashe sama da mutum ko 500 ko mutum nawa ne a wannan shekarar ne. Ala iyalin da an kashe mutane da yawan gaske a sassan jihar Katsina. Wani bincike da aka ya tattaro adadin mutanen da 'yan bindiga suka halaka, adadi ne mai yawa, ɗaruruwan mutane ne. To wannan jihar fa ita ce jihar da ɗaya ce daga cikin jihohin da gwamnatin take da sojoji da 'yan sanda da jami'an sa kai, banda ƙungiyoyi na wanda ma ba ma su rabu gwamnati ba, 'yan sa kai ne masu zaman kansu da wanda gwamnati ta ƙirƙira, kuma suna da makamai, suna da mashina, suna da kayan yaƙi su waɗanda za su iya kara da waɗannan 'yan fashi. Amma duk da haka rayuka ke ci gaba da salwanta. Haka zalika mun ga yanda gwamnan yake kirarin cewa kamar an samu tsaro a jihar, duka 'yan ƙananan hukumomi kaɗan ne ake kai waɗannan hare-hare, sai gashi kuma abin ya ƙara ta'azzara, ya zo da salon da ya zo da shi. Duka matsayin ka na mai hankali, ka auna da waɗannan abubuwa da suke faruwa, shin ci gaba da wannan yaƙin shi ya fi alkhairi ko ka bin wata hanyar ta daban domin daƙile yaƙin? Domin ga irin abin da ake gudu yana faruwa muna gani, shine wato a zo a farma 'yan ta'adda, su kuma su dawo gari su baya baya su huce akan wanda bai ji bai gani ba, wanda wannan zalunci ne mai girma wanda Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale su akan shi ba. Dole sai Ubangiji ya masa hukuma ko a duniya ko a lahira. Mafita ɗaya shine su janibin su su tuba, su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Musamman muna kyautata zaton da daga cikin su jahilai ne, domin suna rayuwa a yankunan da ba ilimi. Kamar inda na gaya muku, a cikin ƙauyukan da muka kutsa ba mu ga wata makaranta ba, hatta falafalai da wutar lantarki ba abin da muka gani. Wuri ne da babu wata rayuwa a wajen, daji ne, babu su, babu komai a wajen sai ciyawa, sai shuke-shuke, rijiyar kirki ba za ka gani ba. To irin waɗannan mutanen da ke rayuwa a wannan gurin da ba su san wani abu na ilimi ba, sannan ba su wani san daɗin rayuwa ba, kawai rana ɗaya wani maki ya zo ke ba su makamai daga saman jirgi, aka ce kuma ga abin da ake so ku yi, cikin sauƙi za su yi, musamman in sun san za su samu kuɗi. To kaga suna buƙatar malaman addini su ci gaba da yi masu wa'azi, a ci gaba da kyautuwa a ce gwamnati ta ɗauki wato wasu cikin malaman addini ta siyi wasu filaye a kafafen yaɗa labarai duka na rediyo da na talabijin da kafafen sadarwa na zamani, a fito iya bakin ƙoƙarin da gwamnati za ta yi a ci gaba da yi musu nasiha, ana su ji ko ina kafafen yaɗa labarai sun ɗauka malamai na ta musu babatu akan su ji tsoron Allah su daina. Sannan bayan ɗaukar wannan matakin da gwamnati za ta iya yi shine kuma gwamnati ta ci gaba da waɗannan matakai na sulhu, cewa ta buɗe ƙofar tuba, ta buɗe ƙofar ajiye makamai, ta buɗe ƙofar sulhu dukkan waɗannan bandits. Wannan zai taimaka wajen daƙile matsalar. Amma yaƙi, duk wata shawara da zaka ba wa gwamnati bata wuce ka ce a siyo jiragen yaƙi ba, dama an daɗe ana siya tun lokacin Buhari. A ƙaro makamai, dama an daɗe ana yi, ana ƙaro makaman. Ba ƙara jami'an tsaro albashi, a ba su kulawa, a ƙyale su, a ba su damar su su kutsa cikin daji, su bar lungu da saƙo, duk su je su kakkaɓe 'yan ta'adda. Dukkan wannan shawara ba baƙuwa ba ce, shawara ce da wani tun kan ya zama baligi yana yaro ya ji ana faɗin ta, yanzu har ya girma ya gemu a fuskarsa, amma bai ga wani abu da ya canja ba. To kaga ko dai gwamnatin ta ƙi ɗaukar waɗancan shawarwari da aka kwashe sama da shekaru 10, kusa ana ta shekaru 13, sama da 13 ba ana ta bata, ta ƙi ɗauka, ta ƙi yadda ta kawo ƙarshen matsalar tsaro. Don haka ne kira da za mu ta yi akan a amfani da ƙarfin soji tare da gashi gwamnati ta ƙi ɗaukar shawarar da ya dace, ana ci gaba da kashe mutane, ba shakka wannan ba masu babu da wani maslaha a wajenmu, wajen kuma mu ci gaba da sukar wata hanya da wasu suka kawo ta cewa abu matakan sulhu, wanda wannan hanyar gashi kuma gwamnati kamar ta fara karɓar ta, tun da gashi an fara gwada sulhun a wasu yankuna irin su Birnin Gwari, an samu zaman lafiya. Idan kuma gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta, ta iya bakin ƙoƙarinta, tana aiki yanda ya kamata, gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi.
Wanda idan muka duba abin da yake faruwa a cikin jihohin, za mu iya ganin cewa ita kanta gwamnatin tarayya ta wata fuska tana nata ƙoƙarin, abin fin ƙarfi yake. Idan an ce ai ba su fi ƙarfin sojojin Najeriya ba, cikin 'yan kwanaki za a iya shafe su. Na'am, gwamnonin jiha da suka ɗauki 'yan sa kai ga sojoji a hannunsu da 'yan sanda, wanda in suka ce za su kutsa daji, gwamnatin tarayya ba za ta ce da su ba za su je su yi operation ba. Suna da damar da za su shiga su je su yi wannan aiki. To amma kuma ya aka yi ake ci gaba da waɗannan abubuwa tare da gwamnonin jihohin ba ma sai da sulhu ba, yaƙin kawai suke, amma waɗannan abubuwa suke ci gaba da wakana? Dole mutane su waye su gane cewa mafita a Najeriya shine a yi iya bakin ƙoƙari a daƙile mutanen nan. Idan muka duba wannan fa ba yaƙi ne ake tsakaninmu da mutanen wata ƙasa ba, sannan ba mutanen wani yanki ne a ƙasar kamar 'yan kudu ba, a 'yan arewa ne. A daidai lokacin da muke kashe juna, 'yan arewa an haɗa su da yaƙi. Waɗannan Fulani na jeji da suka ɗau makamai duka zaka ji suna Hausa, suna Fulatanci, kuma da dukansu zaka ji suna ainihin ambaton su musulmai ne. Ko fuskokin waɗannan mutane ka kalla, kana ganin su ba sai an faɗa maka ba, ka san cewa waɗannan mutane 'yan arewacin Najeriya ne. Jinin su ya nuna haka, baka buƙatar ka ce daga wani waje suka zo, banda irin su Lakurawa waɗanda kake kana ganin su ka san baƙi ne misali. To duka waɗannan mutane al'ummar mu ne na yankin mu, waɗanda inda a ce babu wannan matsala ta banditry ana zaune lafiya, akwai abubuwa da yawa da za su yi su ciyar da ƙasa gaba. Waɗanda suke cikin dazuka za su yi noma, su yi kiwo, za su yi abubuwa da yawa da za su kawo birni al'umma ta amfana in an samu musu da hanyoyi da asibitoci, an inganta musu rayuwa. Dukkan mutanen birane da aka tarwatsa, aka hana su noma, aka hana su kiwo, aka hana su kasuwanci, gonakinsu za su dawo. Da a ce ba wannan matsalar, da suna nan a gidajensu suna ci gaba da aiwatar da rayuwa, suna buɗe kantunansu, suna shiga kasuwanninsu, suna zuwa gonakinsu, suna zuwa makiyayansu, ana ci gaba da inganta rayuwa a Najeriya. To amma wannan yaƙin ya sabbaba rashin aminci tsakanin na ƙauye da na birni. Kasuwanni sun mutu, gonaki ƙafafuwa sun ɗauke daga cikinsu, sun bushe, sun lalace, an yi damuna, damuna ta tafi banza, ba komai a gurin sai ciyayi, sai tsofaffin shuka da ta yi guntu da take fitowa da kanta ta faɗi, da haka ma ta daina fitowa saboda daɗewar shekaru da aka yi ba a shuka a wajen. Shin wa gari ya waya a cikin wannan matsalar? Haɗi da kuma asarar rayuka da ake tafkawa dare da rana, muna ta jin labarin kashe ƴan uwanmu. Da haka mu shiga taitayin mu, mu tsaya mu nazari, mu ga cewa wannan yaƙin ba alkhairi ba ne ba. Abu mafi kyau shine a goyawa ra'ayi irin wannan baya, a kuma ƙarawa gwamnati shawara da ƙarfin gwiwa akan lallai ne idan da gaske tana son yankinmu, to ta kawo ƙarshen wannan matsala. To duk wanda zaka ba wa shawara bai wuce waɗanda gwamnatin tarayya ta danƙa mana tsaro a hannunsu daga cikin fararen hula ba. To waɗannan jami'ai na siyasa waɗanda su ne ke da alhaki, kamar misali babban ministan tsaro da ƙaramin ministan tsaro na wato tsaro na arewacin Najeriya, al'umma ka ne, yankin ka ne. Idan turo sojoji da ake yi na jihohi daga gwamnatin tarayya da jami'an sa kai na jihohi da ake tayya bai kawo ƙarshen wannan yaƙi ba, waɗannan a matsayinsu na jami'ai na tsaro na siyasa waɗanda aka ba su muƙami a siyasance, dama ba su da wata hanyar da za su iya warware yaƙi sama da bin hanyoyin diflomasiya, bin hanyar tattaunawa da sulhu. Ta haka ne za su iya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Haka zalika NSA, haka zalika wato shugaban kwamitin tsaro a majalisar dattawa, duka waɗannan aiki ne nasu, wato haƙƙi ne a kansu su ba da gudunmawa da abin da suka ƙware a kai shine diflomasiya. Ba aikin su ba ne su ɗau bindiga su shiga jeji, domin su ba sojoji ba ne, dama 'yan siyasa ne. Kuma in muka duba duniya gaba ɗaya, tsarin da take tafiya a kai shine an yi ƙoƙari kuma ana kan ƙoƙarin gaba ɗaya duniyar ta tafi akan tsari na diflomasiya ne, ba tsari na yaƙi ba. Shi yasa ma zaka ga duk ƙasar da bata dimokuraɗiyya ana ci gaba da shelar ta mata ta karɓi dimokuraɗiyya, saboda ita ce dimokuraɗiyya ita ce tsarin da ya fi kusa da zaman lafiya, babu yaƙe-yaƙe, ya fi kusa da 'yancin talaka, babu danniya, babu kai da kaya, duk mallaka wuya ne irin na 'yan gurguzu. Wannan shine hakikanin manufar dimokuraɗiyya. Duk da yake tana ɗauke da sharri da yawa da abubuwa da yawa da ake zalunta bayi da su, kusan duk fitintunan nan ma suna ganin ita ta kawo, amma dai muna magana ne akan asalin manufarta wacce aka gina akai, amma kuma aka fake da zuma ake harbin karsana. To wanda yake a cikin demokuraɗiyya babu yanda zai, ko da malamin addini ne karɓi mulki, shugaban ƙasa ne ko gwamna, sama da ya bi tsare-tsaren diplomasiya ɗin ya cimma wani abu mai kyau da yake so ya cimma, kamar yadda azzalumai suke bin tsare-tsaren demokuraɗiyya suke cimma mugun abin da suke so su cimma. To don ne za mu gane cewa babu wani dalili zai samu riƙa sukar jami'an diplomasiya, jami'an siyasa waɗanda aka danƙa mana tsaro a hannunsu a siyasance, wanda dama shugabannin siyasa suke shugabantar Najeriya, su na soji ba su ke mulki ba, kawai su aka damƙawa wato abin da ya shafi tsaro ne da umarnin shugaban ƙasa. To kaga kenan za mu ga cewa waɗannan bayan Allah a matsayin tsaron da ba sojoji ba, abin da za su iya yi Shine gurin da aka buƙaci su ba da umarni, misali babban ministan tsaro. Ana buƙatar ya amince da wani hari da za a kai, kuma yana amincewa. Ba da jimawa ba, ba ina ba da kariya ne ga gwamnati ba, ina so mutane su fahimci abin. Ba da jimawa ba wani shiri da NTA ce an nuna irin nasarorin da sojoji suka samu akan 'yan ta'adda. Ba za mu taɓa korewa mu ce ba nasara ba ce, ba kuma za mu taɓa ƙin gwamnati mu ce ba ta yi ƙoƙari a wannan wajen ba. To amma dai har yanzu matsalolin sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Abin da nake so ku gane, su fa waɗannan shugabannin namu duka namu ne na arewacin Najeriya. Sun kawo wannan tsari, suna ta ba da shawara ko suna ta bin waɗannan matakai na sulhu ne domin a matsayinsu na ƙwararru waɗanda suke masana tsaro, masana siyasa, masana diflomasiya, suke bin hanyoyi na ruwan sanyi don ganin ƙasa ta zauna lafiya. To idan muka yarda da cewa waɗannan shugabanni namu ne, su kuma waɗannan bandit da suke abubuwa al'umma ne a yankinmu. Suna magana da yaranmu, za su fahimce mu, za mu fahimce su. In ta sai wuri ma in ka bibiya sai ka ji a ƙauyen da suke kai ta'addanci suka je suka kashe wasu, akwai ƴan uwansu na jini a ciki. Su ma inda suke ɓoye-ɓoyen a ƙauye, ta iya wani a mutanen da aka kare ce a cikin ƙauyukan su akwai ƴan uwanmu, amma ba dama mu je mu kai musu ziyara. To me zai hana mu dawo mu da kanmu mu ba kama faɗa ƴan arewacin Najeriya mu daƙile matsala ta hanyar da ta dace? Idan ƙarfin soji da ƙarfin yaƙi bai kawo ƙarshen abin ba sama da shekaru 13, mu zo mu yi kama faɗa a daina abin. Domin mun ga yadda kudu suke zaune lafiya, kuma su ma lokacin da 'yan Niger Delta suka addabe su haka suka yi, kuma gashi sun samu zaman lafiya, ko da suna kai wasu 'yan har-hare, wasu 'yan farkitun suna faruwa, amma ba kamar lokacin da ba a yi sulhu da su ba. Idan ka ce waɗancan 'yan tawaye ne, wannan bandit ne, kuma addini ya ce ba a sulhu da bandit, sai mu ce ma ai demokradiyyar ma addini ta yi kafirci ce, amma ta kai bisa larura ka shiga. Domin yasa wannan ma ba za ka shiga bisa larura ba? Matsalar mu shine ɗauko nassi na addini mai gina siyasar demokradiyya a kai ba tare da buƙatar hakan a wajen ba. Larura, yanda ka shiga demokradiyya da larura, to wannan larura ce za ta lazamta maka ɗauko wasu nasus ko da ba a zahirin su suke ba, kai aiki da su a mukami na larura. Wannan shine abin da muke ta fahimtar da mutane, mutane ba su gane ba. Da haka wasu dalilai da za a kawo, a ce a kawo bidiyon malami wani ya ce ba a sulhu da bandit ko ba a sulhu da kaza, duka suna magana akan lokacin da ake shari'ar musulunci ne, ake tafiya akan tsarin gaskiya da gaskiya. Amma wani lokacin na munafici, demokradiyyar da take cike da abubuwa, mulkin Najeriya, shugabancin Najeriya da a demokradiyyancen ma ake kin aiki da dokoki, mutum ya kashe a kizarta masa da hukuncin kisa, ka zauna kana janyo wasu nusus da suka shafi imara islamiyya kana kafa hujja da su, wanda sun sauka ne akan daular musulunci, za ka ɗabbaka su ne a lokacin da daular musulunci ake aiki da littafin Allah da hadisan manzon Allah, kar ka ɗabbakawa akan wannan tsarin da aka gina a bisa yaudara da abin nan. Na'am, za ka ɗabbaka idan buƙatar hakan ta taso bisa larura, ka ɗauko nusus ɗin ka kafa hujja da su a gurin da hakan zai yi amfani. Amma gurin da kai ka san cewa in ma ka yi wannan fatawar ka ce kada a yi, baka da wani badil, babu wani abu da za ka kawo musu a matsayin madadin abin da ka ce kada a yi. Ka ce kar a yi sulhu, to me za ka kawo wanda zai kawo ƙarshen wannan matsalar? Yanda ka ce kada a yi sulhu, bakinka baka isa kai wani abu ba sai dai kai magana da bakinka, bakinka sai dai ya farta cewa a ci gaba da yaƙar su. To saboda shekara 10 da kake faɗi da sauran malamai suke faɗi, shin an ci gaba da yaƙar tasu yanda kake so? Ko dai ba a yaƙe su yanda ya kamata ba, kawai ba san yaƙar su ake ba, kaga shawarar ka ba ta yi amfani ba, ko kuma an yaƙe su amma ba a yi nasara ba. Kaga duka ihtimali guda biyan yana nuna cewa wancan option ɗin da kake korewa na cewa a yi sulhu shine dai abin da ya fi cancantuwa a koma zuwa gare. Idan ba haka ba sai ka faɗi abin da ya kamata. Da haka muna baƙin ciki da abin da ke faruwa a Najeriya, muna kuma baƙin ciki da yadda 'yan Najeriya su da kansu suke gayyato abin da zai ci gaba da haddasa fitina. Wannan yaƙin ci gaba da yin sa wani yaƙi ne da zai janyo abin ya ta faɗaɗa yana zuwa inda da abin bai je ba, saboda mun san cewa akwai wasu maƙiya ta baya da suke amfani da waɗannan maharan na jeji suna ƙara rura wuta abin, suke amfani da wasu daga cikin birni, daga cikin 'yan sa kai suke ƙara rura wutar abin. Manufarsu ita ce a yi ta yaƙi, yankin mai ta ci da wuta. Kullum shekaru na ja ana yaƙi, tattalin arzikin yankin muna lalacewa, harkar noma da kiwo suna lalacewa, kasuwanni na ƙara lalacewa, harkar sufuri tana ƙara lalacewa, yayin da kuma kudu take ƙara ci gaba tana gina yankinta. Kaga da an ce a zo a raba Najeriya, dama an dasa mana bala'i kala kala, an bamu da irin waɗannan fitintunin, shikenan sai yankin ya koma gaba ɗaya ya koma cikin fitina. Shikenan sai a mai da mu irin yadda aka yi wa Sudan, irin yadda aka yi wa arewacin Sudan, Sudan ta rushe, mu ma sai a bamu da wannan. Da haka 'yan arewa mu farka, mu yi tunani da kyau da kyau, mu san cewa menene ya kamata mu yi, ba wai mu riƙa bin ra'ayin da zuciyarmu take so ba, ko biwa farfaganda, ko ƙoƙarin sai mun ɓata sunan wasu akan wani ra'ayi da suke na fahimta akai ba. A'a, mu yi ƙoƙari ko da mun saba mu haɗa kanmu, mu zauna mu tattauna da mu fahimtar da juna domin sama kanmu mafita. Da haka idan ra'ayin 'yan arewa ya haɗu, Akan cewa wannan gwamnati da ta zo ta danka waɗannan jami'ai na siyasa amana a hannunsu, amana tsaro, kuma suke ganin wannan hanyar hanya ce mai kyau da in an bi za a zauna lafiya. Ba shakka idan ta samu goyon baya daga 'yan arewa, malaman addinin mu da talakawan mu da 'yan siyasa mu duka, zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Domin duk taurin kan waɗannan mutanen, in aka ce duka ra'ayoyin mutane ya karkata ga su amince da wannan abu, suka ga cewa bakin su ake ba, suka tabbatar da cewa an yi za a ƙyale su kawai, al'umma za ta zauna lafiya. Ina tabbatar muku ko shaidanu ne mutanen nan, sa musulunta, sa miƙa wuya, sa tuba. Balle mutane ne 'yan adam 'yan uwan, wasu ba suna ikirarin musulmai ne, suna ikirarin addini yanda kake ikirari, suna sallah, suna sallah. Yanzu waccan tafiya da muka yi muka je jeji wannan da ake cewa ɗan sadiya, a yankin da muka je wani ƙauye da suka addaba, suka ce bayan sun yi sulhu da su wannan ƙauyen, suka nuna mana masallaci ma, suka ce shine ya zo ya rushe wannan masallaci ya gina masa masallaci a gurin. Kaga wannan abin ba fa cewa muka muna goyon bayan abin da yake ko muna yaba masa ba, muna nuna cewa zuciyar waɗannan mutanen komai bushewar ta za mu iya canja masa tunani in muka bi hanyoyin lumana. In dai har bandit zai iya sulhu da wasu mutanen ƙauye yanzu ya gina musu masallaci a waje, to wannan yana nufin idan gwamnati ta ci gaba da bin salo na lumana, zai iya yadda ya dawo ya gwamnati aiki. Idan mutane suka yadda da a yi sulhu da shi, zai iya dawo ya ba mutane ma tsaro. Da haka wannan shine abin da nake gani, kuma ita ce shawarar da muke ba mutane. Jinin yan uwanmu ne ake zubarwa. Abu mafi kyau shine mu tsaya mai nazari mu ga cewa yaƙi mai haifar mana a ƙasanmu. Idan yaƙi bai haifar mana da ɗa mai ido. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.